Bayan shafe tsawon lokaci da dakatawar soyayyar jaruman guda biyu tsakanin Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi, katsam lokaci guda sai aka ga soyayyar tasu ta dawo sabuwa fil tamkar lokacin da suke tsakiyar soyayyar. To, ko menene dalili? Ku biyo mu a cikin shirin namu domin warware muku zare da abawa. Amma idan wannan shine karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribe, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, domin hakan shine zai ba ku damar samun shirye-shiryen namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood a duk lokacin da muka ɗora shi. Babban dalilin da ya dawo da soyayyar jarumi Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi sabuwa fil. Hakan ta faru ne a ranar da suka haɗu a wajen shagalin bikin zama jarumi Ali Nuhu, shugaban masana'antar shirya fina-finai ta Najeriya baki ɗaya. A daidai lokacin da jarumin Adam A. Zango ya hau kan dandamalin rawa, bai wata wata ba ya tafi ya je ya taso jaruma Asima Wakili, ɗaya masoyiyar tasa. Tasowar Asima Wakili ke da wuya, yana juyawa sai arangama da jaruma Nafisa Abdullahi a tsakiyar filin rawa. Wanda hakan ya sanya jaruma Asimi Wakili ta yi maza-maza ta juya ta koma ta zauna. Wanda hakan ya sanya nan take a tsakiyar taron bikin soyayyar tasu ta dawo ɗanya ta kuma mamaye su. To dama Hausawa na cewa da tsohuwar zuma ake magani, sai dai ta wani fannin, wani ɓangaren ita ma jaruma Assimi Wakili ta samu yabo daga ɓangarorin jama'a da dama, inda aka ce ai ta nuna dattako kuma ta bawa jaruma Nafisa Abdullahi girmanta. Kada dai ku manta, tashar Hasken Afirka kuke kallo. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ko kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku danna mana liking da comment. Domin hakan shine zai ba ku damar samun shirye-shiryen namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood a duk lokacin da muka ɗora shi.